To, barkanmu da ƙara kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Waiwaye, wanda yake duba ga shirye-shiryenmu waɗanda suka gabata don maimaici ko kuma kawo muku su a matsayin maimaici don nishaɗantar da ku. Ni Adamu Umar Mujahid zan gabatar da shirin. Ba tare da ɓata lokaci ba, za mu tsunduma cikin shirin, wanda kashi na farko abin da zai fara zuwa shine suturinmu na gargajiya. Ku kasance da mu.
Sana'a ta sai da kayan gargajiya, abin da ya kai luru, sakala, zanin saƙi, rigunan saƙi, gwado, farin Kano, duk sana'a ta ce. Kun gani gashi nan kun ɗauka, zuwa kwari da baka, zuwa garkuwa, duk ina sayarwa a rumfata. Zuwa zannuwan bankaura shine adire, jaki da wuta da mai tubani, duk ina siyarwa. Da abin da suka fara da warki da bante, a ɗaura shi, a sa 'yar shara ta saƙi, shine suturar mutanen da. Ko a yi yafe da gwado, ko a yi yafe da luru, ba'ari duk shine kamar suturar mutanen da. Za ka ga mutum in ka shiga ƙauye, za ka gan shi da 'yar shara a jikinsa, ƙarƙashin gindinsa abin nan isa bante ne, sannan ba a samu wani gajeren wando ba. Tunda mutum a ƙauye yake, daga 'yar sharan nan sai banten nan, za ka ga yana ta yawo a tsakanin gonaki da gidajensa. Ko ni na samu wannan haƙiƙanin gaskiya, kakanninmu suna sa bante da 'yar shara suna cikin gidansu na kara. Kuma za ka samu ba'ari kamar samari da warki a gindinsu, shi za su dinga ɗaurawa, su dinga yafa shi suna zuwa kiwo, ko Hausawa ko mafarautanmu za ka ga warkin nan suna amfani da shi. Gwado kuma za ka same shi ana yafa shi. An daɗa samun ci gaba, sai kamar luru i fito, shi ma ana yafansa. Sakala ta fito, ita ma ana yafanta. To, da tafiya tai tafiya, sai aka dawo wajen sana'an nan tamu ta gargajiya, aka dinga saƙa manyan riguna na saƙi, na farin Kano, gwanda ce, ɓarage ne, duk aka dinga saƙa su da hannu.
To, wannan sana'a tana tafiya daidai gwargwado domin mutane da yawa suna da sha'awar sa su, kuma ya zamana mu kamar mu nan arewa, Hausa Fulani, musamman arewa maso yamma sosai ƙurya, ba ma mu da sutura da ta wuce su irin wayannan kaya namu. Dan a yanzu wanda za ka ga yana sa shadda da abin nan sai dai wasu dalilai, amma dukkanin wanda ya kai shekara 20, 25, 30 dai arewa ne, ko da yana da ƙananan kaya, za ka ga kuma wayannan kaya namu na gargajiya sun rinjayi wayannan ƙananan kaya. Su ƙananan kaya ana sa su ne lokuta bayan lokuta, amma wannan shiga tamu ita ce ta wadda yake ta iyaye da kakanni, wadda har ma mun shigo da basira mun ɗan zazzamanantar da wasu daga ciki. Misali, da babbar riga sai dai ka ga an yi ta aska haka, kamar haka ake yin ta. Duk dattijon da ka sani daga shekara 40 zuwa yanzu, in dai zai sa babbar riga, to wannan za ka ga ya sa. Amma yanzu ta kai ta kawo, ka ga ɗinkuna muke yi na zamani haka, mai mulki ya sa, talaka ya sa, mai ƙaramin ƙarfi ya sa, mai babban ƙarfi ya sa. Ka ga a nan ma an samu ci gaba.
Suna amfani da zanin bunu zuwa wawa, zuwa da bankaura, ko a ce ma ɗan taɓarji, shi ne zanin adire.
Akwai jaki da wuta, akwai mai tubani, akwai mai carbi, akwai mai dage-dage, duk na rina. Ni a bayan Suleiman nake, a nan murnar mu take. Ita ce murnar wanka da shuni, karofin wanka da shuni. Kowanne an rina shi da sunansa. Wani za a ce ma jaki da wuta, wani zanin za a ce man mai tubani, wani za a ce man wani mai carbi, wani mai dage-dage. Duk gashi nan sunan zannuwa ne irin da na gargajiya wanda iyaye, wani kuma a ce ma zanin bunu, wani zanin saƙi, wani wawa, wani kuma zanin a ce mar akwai adakilla, akwai zani ɗan janga na Fulani, akwai zani na Fulani a dako. Abin da isa aka daina yawan wannan kayayyakin ƙar ba a samu, ba a siya. Atamfofi da ake kawowa da shingin abubuwa irin na zani na kayan saƙa na Bature ina ta rinjaya, na Hausa ina baya tafiya, ba a siya. Shine wannan sana'a 'ya'ya ba sa koya. Yanzu kaga wannan sana'a nan da nake, 'ya'yana ba za su yi ba. Ba za ka kwan bakwai huɗu baka samu 1,000 ba. Sai mu kwana biyar, biyar, shida baka samu 1,000 ba, kana da ɗa sama da 10. Kuma kai wannan sana'a ita ka iya, baka ilimin boko ba, baka samu wani ainihin wata sana'ar da za ka juya ba ta zamani, babu, wannan ita ka koya.
Rashin ciniki, ba ciniki saboda wannan abubuwan da ya taso wajen shekara nawa kenan, tun ma ba soma ba ake tambayar mu, kuke zuwa kuke tambaya, muke faɗa, kuma kuna zuwa kuna tambaya, muna kuma faɗa, amma yanzu shiru. Sai ya wasu abu gashi duk baƙi da suke zuwa ba sa zo mana, baƙi su zo za su saya kayan ba sa zuwa yanzu.
To wanda suke ɗan tausaya mana suke siya ba'ari lokaci biyu ne. Lokacin da Turawa suka shigo suna yawo a kasuwan nan, ana yawo da su rumfuna-rumfuna, ana ce musu wannan kaya ne namu na gargajiya wanda iyayenmu da kakanni suna amfani da shi, sukan ɗan tausaya mana su siya. Zuwa kayan dawakai, in an nuna musu kayan dawakai, in an nuna musu kamar jalala, zuwa wani mashimfiɗi ana ce ma suka dubu, duk suna siya Turawa. Zuwa kayan doki na kwalliya, in i musu suna siya su tafi da shi don tarihi. Kuma kamar abin da ya danganci sakala, luru, kamar in sallah ta taho ƙarama zuwa babba, ana samun zagin sarki i siya yi amfani da sakala. Ana siyan luru, zagin sarki yi amfani da shi.
Sannan akwai kuma irin waɗannan kaftani haka na yaduka ne. Saboda haka su ma zamani muka bi, domin da ba ma yin su. Mu muka zamanantar da su, muka ƙirƙiri wasu abubuwan ma da babu su a jiki, muka sa a jiki. Misali, da sai dai ka ga an yi a kaftanin haka, ga ta nan ga ta nan dai. Amma yanzu duk haka matsayin mutum in dai a arewa yake, to za ka ga yana amfani da wannan kaya namu.
Yanzu kai ba za ka iya kai kwana 30 ba kai cinikin 10,000 ba, ba ka dinga nema ka bar kasuwan nan ba. In na ci, sai na samu a wannan sana'ar. Da Allah na dogara, ba ni da sana'a da ta wuce wannan, ita na iya, ba ni kuma da tafi wannan. Sai an zo an ce ina sakala, akan idonka an zo an tambayi sakala na bayar. Da kana nan wani kuma zai ce ina hamila, in ce gata. Wani zai ce akwai mashi, in ce gashi. Wani zai ce akwai kwari da baka, in ce gashi. Wani zai ce akwai malafa ta naɗi, in ce gata. Wani kuma wata matar za ta ce ina kayan Fulani na mata, zani da riga, in ce gashi.
Mu kuma da kaga hatta da wannan lurayen nan da kake gani, da Fulani in za su yi aure ma sai da shi za su yi. Sai an saya wa ango lurayen. To yanzu ka ba.
Wata matar za ta zo, wata mai lalura, ta ce ina son farin zani na magani, in ce gashi. Wani mutumin zai ce ina gwado, in ce gashi. Wannan wancan farin zani na yawa na fari, ai masu lalura inda suna amfani da shi.
Kamar ko mace tana samun lalura ko wajen ta samu rabo ya ɓare, ko in ta haihu ɗan ba rai, ka san camfe-camfe irin na mata, sai a ce to ta haɗu da inna. Sai a ce a sai mata farin zanin nan a bata ta ɗaura. To kaga da yake abu ne wanda kamar a gargajiyance ɗin in aka ɗaura, in Allah ya so za ka ga kamar cikin ya tsaya. Ko kuma idan aka san tana da lalurar inna, tana da juna biyu, to sai a sai wannan zanin a bata ta sa a cikin kayanta, ta ɗaga kayanta ta sa. To insha Allah sai ka ga haihuwan nan za ta zo mata da sauƙin wahala.
Shirin suturinmu kenan da muka kawo muku. Da fatan dai ba a mancewa da irin waɗannan abubuwa wanda ya kamata a ce har yanzu muna amfani da su, ba don komai ba saboda ingancinsu da kuma ainihin su ne za su nuna cewar wane ne kai a duk inda ka shiga. A yanzu za mu shiga hutun, ko kuma in ce za mu tafi hutun ɗan takaitaccen lokaci. A dakace mu. To, barkamu da dawowa daga wannan hutu na takaitaccen lokaci. A yanzu kuma za mu je shirinmu na gaba, wanda shiri ne shi ma dai akan kayayyakinmu na gargajiya. Amma wannan karan ku kasance da mu domin ganin wani irin abubuwa ne kuma namu na gargajiya za mu ƙara kawo muku shirinsu.
Asalin kayayyakin gargajiya na Bahaushe. Hausawa mutane ne masu ɗumbin fasaha da suka samar da fasahohi daban-daban ta hanyar gano amfani da waɗansu abubuwa da akan samar domin tafi da rayuwa da kuma amfanin yau da kullum. Waɗannan irin kayayyaki da adadinsu yake da yawa, waɗansu sakamakon ɗolin zamani da kuma wasu da yawa daga cikinsu Turawan Yamma sun kwaikwaye su, kuma sun yi su a zamanance ta hanyar amfani da fasahohin mutanenmu na wancan lokaci. Babu haƙiƙanin shekarun da aka fara ƙirƙirar waɗannan kayayyaki na amfani ta hanyar amfani da bishiyu da tsirrai da abubuwa daban-daban don yin waɗannan kayayyaki.
Wannan kaya na tarihi da nake da su, na same su ne daga mahaifana. Tarihin samuwarsu shine kayan aiki ne, wasu kayan ado ne, wasu kuma na kayan amfani ne, kamar misalin kama abu. Wasu kayan za su kai 200, wasu kan sun kai 100, wasu suna da misalin 40 ko 50, wasu sun kai 70. Ya danganta, wasu kuma ba su fi shekara 3 ba da samunsu. Kowanne ya danganta ga abin da ya zo za a yi da shi. Misalin kamar ƙwarya, ana yin ado da ita idan mai zane ce, idan kuma ba mai zane ba ce ana amfani da ita a aikin gida. Kamar misalin wankin shinkafa a da kenan ko tankaɗe. Kamar misalin akwashi, ina amfani da akwashi a aje abinci domin baya lalacewa, ba kamar sauran kayan nasara ba na yanzu, food flask, wanda da ka zuba abincin in ya ɗau ɗan lokaci za ka ga ruwa ya tsirga ciki. To shi akwashi ba shi da wannan, yana tsotse ɗumi.
Shi dai akushi muna amfani da tuwo. Yawwa, bayan haka ana amfani da kai, ana yin kunu ma ana zuba a ciki. Duk abin da kai dai mai kyau, in dai aka zuba a cikin akushi aka rufe, insha Allah za ka sami lafiya. Tsakanin abincin da yake ciki da abincin da yake cikin wannan kwano, don kafin na wannan akushi ya bushe, ya huce, wannan ya huce, ya sha iska.
Eh to, musamman shi akushi da kake ji da gani, shi akushi an yi shi ne don a zuba abinci kar ya huce, kuma a ci abinci a ciki a rufe, musamman ma a ce ya samu murfi kamar da ake abin da ake kira fefe. Ai ka gane fefe? To idan aka rufe shi aka sa abinci a cikinsa, to zai zama cewa ya ɗan ja lokaci cikin ɗumi. To saɓanin wannan sai ya zama cewa yanzu aka fito da wani abu da ake kira flask, shine kamar wannan. To wannan shine canjinsa. Kaga wannan yana abinci a cikinsa yana rufe, zai jima bai huce ba. To shi akushi shi ɗin ma idan aka samu wannan faifan, shi zai riƙe mana abinci, kuma za ka ci abinci a cikinsa. Ka gane? Ga kuma ya ajiye ma da ɗuminsa.
Mutane da yawa sun zo gidan nan akan irin waɗannan abubuwan da kuma wannan mudanabi da saurarrakinsu. Ba ni da matsala Da kayan da na ajiye, domin daman na tattaro su ne da kaɗan kaɗan na adanawa. In tabbatar yana tare da shi. Matsalar kawai da na samu wata rana shine na sa an yi shara, aka fita da wannan magurji da bidansa aka sa a shara. To Allah ya sa ba zai zama ba rabona ba, sai na zo nake neman sa, aka ce yana share. Kaga rashin sanin sa ne ya sa har aka kai shi shara. Don haka wannan ya sa na ji rashin daɗin gaske domin zan iya rasa shi. Don haka yanzu bana wasa da irin wannan abubuwa domin ina son ya tabbata ina riƙe da shi.
Mutanen ƙasar Hausa ba wai kawai harbi suka tsaya a kai ba kawai, domin dai suna yin harkar noma, wanda kuma hakan ya sanya suka ƙara samun wasu fasahohi ta wannan fuska, kamar amfani da kara wajen yin danga don shingance wuri, da kuma yin ɗan boto ko kan ɗaki da ake yin rufi da shi, wanda kuma hakan yake kare ruwan sama da rana daga ketawa cikin ɗaki ko zaure ko wajen shaƙatawa da akan huta. Ita ma wannan hikima ba ƙaramar basira aka yi amfani da ita ba wajen yi, saboda yana tafiya da yanayi. Bayan wannan kuma akwai shukar duma da ake amfani da ita ta fuskoki da dama, kamar ƙwarya da akan zuba nono, ake kuma yin shiƙa da rairaya da ma dai amfani daban-daban.
To ana yin amfani da ita a da a ɗakunan 'yan mata. Duk budurwar za a kai da da ragaya da ƙore za a kai ta, da dutsen niƙa da turmi. Eh, to kaga da wannan dai ana shiƙa da ko ana shiƙa, ana zuba fura, kunu, fura kunu ana zuba a ciki. Za a dama a raba duk jama'a. Wannan kuma shantu ne wannan. In an kai amarya da shi za a saya mata. Tana wasa da yara a ɗakinta.
Gaskiya ba su da tasiri, ba su da wani muhimmanci, domin kowa bai ɗauke su akan komai ba, ba abin da aka ɗauke shi da shi. Komai ya ɓata ne, ko langa ta ɓata da take ta baya-bayan nan ta ɓata, babu ita. Ko tabarma karauni ta baya-bayan nan ta ɓata, babu ita. Da haka ba shi da muhimmanci a wurinmu.
Ya kiran da nake da shi a gun matasa, domin kowanne ya san ya iya wani abu na al'ada, ya tabbatar cewa ya iya wannan abun. Domin yanzu wani bai san irin su wannan dutsen niƙa ba na al'ada, faifai da kuma irin kamar irin wani abun da ake ajiye ƙwarya a kansa, duk ba su san su ba. Su yi ƙoƙari su gano su.
So gaskiya matasanmu dai yanzu kusan in ce maka an shiga wani yanayi da sun bar al'adunmu gaskiya. Da yawa matasa yanzu ba su iya riƙe al'adunsu ba. Na bature ko kuma na wani shi ake ɗauka da sauransu. To dai ina mai ba su shawara cewa ya kamata mu riƙe al'adunmu na gargajiya, su ne mutuncinmu, shine ci gabanmu, shine abin da zai kai mu gaci.
Kira ga matasa shine da su taimaka don ganin farfaɗowar amfani da waɗannan kayayyaki namu na gado.
To jama'a, shirin kayayyakin amfaninmu kenan na gargajiya, wanda aka ce kowa bar gida dai gida ya bar shi. Irin waɗannan abubuwa yana da kyau mu rinka wato mu rinka ainihin haɗa su a cikin kayayyakin da muke amfani da su, ko ba dukansu ba, aƙalla dai ba za a mance da wani abun ba. Yanzu za mu tafi hutunmu na ɗan takaitaccen lokaci, a dakace mu, kar a yi nisa. To hutun ɗan takaitaccen lokaci kenan, da fatan an ɗan kurɓi ruwa ko kuma in ce an ɗan sha lemu, an ɗan wato dawo a yadda ake. Yanzu za mu je shirinmu na ƙarshe, wanda kuma shiri ne wanda shi ma dai abu ne wanda ya danganci kayanmu na gargajiya. Da fatan za ku kasance da mu don ganin shi wannan shiri shi ma wane iri ne kuma akan me zai yi magana.
Sana'ar saƙa. Saƙa daɗaɗɗiyar sana'a ce mai tsohon tarihi a sassa daban-daban na duniya. A yankin ƙasar Hausa kuwa, An fara wannan sana'ar ta saƙa tun daga lokacin da aka fara sanya tufafi. Saƙa tana da daraja ta fuskoki da dama, domin bayan samar da tufafi domin suturta jiki, to kuma tana ƙara fito da ƙimar Hausawa a idon duniya, domin irin yanayin suturar kowace al'umma shi ne ma'aunin da yakan yi nuni da matsayi ko daraja na al'adun mutanen. Dukkan al'ummar da ba ta da al'adu, to haƙiƙa ba ta da asali ko tushe.
A ni yanzu sunana Alhaji Sharif. Sana'a ta saƙa ita na gada, wacce muka gani manyanmu suna yi tun daga farko har zuwa yanzu. Tun muna 'yan ƙanƙana ita muka sani. Kuma mun yi na noma, muna kiwo. Yau shi ne sana'o'inmu.
Ita saƙa kanta ta samo tarihi ne tun daga annabawa. Domin haka muka tarar kakan iyayenmu suna yi, kakanninmu suna yi. Haka muka tarar da ita. Mu shi ne tarihinmu. Aƙalla ni zan kai shekara kamar, domin tun ina yaro ɗan ƙanƙani, ban fi kamar nan ba ake koya mun.
Su matasanmu, abin da isa wannan saƙa suke ɗan nunawa, ɗan tsere mata kaɗan kaɗan, abin da isa ka san yanayin rayuwa ya riga ya canza, ko ba haka ba ne? Shi yanzu ita saƙa mai samu ce kaɗan kaɗan. Mu kuma yawanci matasanmu an fi ga leburanci. Shi kuma ka san shi leburanci kuɗi ne za su zo ma a lokaci ɗaya. Ita kuma saƙa kawa sana'a ce, ko ba haka ba ne? Da ɗan kasuwa kuwa da lebura ba zai zamanta ko ɗaya ba, ko da mazaunin wajen buƙatar su, ko ba haka ba ne? To shi isa mu yawanci muna da ma'aikatan mota a cikin garin Kadagi. To kuma muna ganin kawa harkar motas tana ɗan fin saƙas, saboda in kana mazaunin matashi kana bin wannan mota ta zamanta ko ana kwana ana tashi, ana kwana ana tashi, kai ma za ka zamanta ko ka zama direba. To shine babban abin da isa matasa suke ɗan guguje mata. To amma kuma daɗinta ita ka san rayuwa ba ta kasance ba, ko ba haka ba ne? In kai ne yau ba kai ne gobe ba, ko ba haka ba ne? Shi duk matashin da ya ga ya tsaya akan wannan abu ina yi, ya tsaya ne ina tunanin rayuwa sabida gaba. Sabida mu wannan muna mazaunin matasa ne, mu fita harkar mota, mu zo mu yi wannan saƙa. Sabida ita wannan saƙa idan ka iya ta ka daina, har gaban abada ba ka mance ta ba. In dai ka iya ka daina, insha Allah har abada ba ka wannan ba. To duk lokacin da aka ce ƙarfin ka ya fara ƙarewa, in ka bar wannan harkar mota, sai ka dawo ka kama harkar saƙarka. Kaga za ka iya yi dole wannan buƙata da kake ta da ka rage ta. Ko ba haka ba, lokacin girma ya kama ka kuma ga gida ya kama ka.
Alhamdulillah, mu saƙa dai sai dai mu godiya ga Allah. Saboda kuwa cikin arzikin da Allah ya mata, daidai gwargwado ma mun samu. Yawwa, muna cin abinci a jiki, muna kuma daidai abin da Allah ya bayar ake yi na arziki muna ciki. Muna kuma samun albarkacin wannan harka tamu.
Idan mutum zai fara, farko dai sai an fara koya masa tariya tukuna, kamar wannan yara wannan sunan suke. Ka gane ko? Shikenan daga nan idan aka koya ma tariya sai a koya masa saƙa a sannu a sannu.
Farko abin da za ka fara nema, za ka nemi matsefi, za ka nemi allera, haka ne ko? Za ka nemi takala, za ka nemi marar takala, za ka nemi cakarkara, za ka nemi ƙoshiya, za ka nemi zare ka ƙulla, yawwa, za ka nemi hanjin ƙoshiyar, za ka nemi kunkuru, za ka nemi zaren hancinsa. Za ka haɗa masaƙar kanta, za ka iya kafa mata itacenta ɗan baya, ka kafa mata jana bayanta sama, to za ka iya haɗa ta.
Saƙa dai wata sana'a ce mai cike da ɗimbin hikima tun a da, domin ko da kallon aikin ma abin sha'awa ne, ganin cewa ba wai injinan zamani ne ake amfani da su ba, wasu kayayyaki ne waɗanda duk namu ne na nan. Haɗin masaƙa ba abu ne mai sauƙi ba, saboda ana amfani da kayayyaki daban-daban masu tarin yawa kafin a kai ga yin aikin. Wannan kayayyaki sun haɗa da kafa icen baya, sannan a nemo matsefi, Sai a nemi allira, sannan a nemi takala, sai marar takala, sai cakankara, sai ƙoshiya da hanjin ƙoshiyar, sai kunkuru, sannan zaren hanci, sai kuma a ƙulla zare.
Yawwa, wannan shine matsefi wanda ake yin sa da kartajiya ta dawa. Na'am, akwai kuma wanda ake yin sa da na ƙarfe wanda yake zuwa mana haka daga Turai. Sai dai kawai a sa fata da ƙasa a rufa kamar wancan kenan. Wannan kuma lilan da kake ganin sa, to ba da lilo ba ne. Ainihin zaren mu muke ake murza shi, domin da hannuna na murza shi. Sannan sai a sifilin wannan allura a ɗaura ta, a zo a shigar da ita ta zama saƙa. Shi kansa wannan zaren da kafin na Turai ya zo, da namu na Hausa da shi muke. Shi wannan ainihin goron mazari kenan, wanda ake yin ta da geza, eh, hanjin ƙoshiya, wanda ake yin ta da geza, wannan hanjin ƙoshiya. Wannan shine ɗan jifan, eh, sunansa ɗan jifa wannan. Gashi wanda ake tara kamar majefi ne misali, kamar in ka je wanda inji ɗin da yake kai ina kawo haka. Wannan ƙoshiya ce da abin da ake yin ta icen aduwa ko ararraɓi.
Idan muka duba wannan sana'a da idon basira, za mu iya gane cewa wannan sana'a takan sadar da mata da maza da arziki ta hanyar mata su samar da zare, maza su yi saƙar.
Lagwami ɓangarensa daban shi ma, ka gane ko? Ɓangaren lagwami daban. Shi kuma shine ake dire 'yan ƙwallaye haka, ana ja, ana yin gurin-gurin, shi ma ana tafiya da shi. Duk jihohin nan ba inda ba a zuwa da shi. In muka ga dama za mu iya shigo da wancan. Su ma kuma za su iya ɗaukar namu su shigar da shi. Eh, idan muka ga dama za mu iya shigar da nasu, su ma za su iya shigar da namu. Misali, kuma duk mu ne, yaranmu ne ke yi, duk mu ne muke yi, duk mu nan masu lagwami ne. Idan muka ga dama sai mu koma shi. Su ma masaƙa ne, in suka ga dama sai su koma saƙa su.
Kamata ya yi dai gaskiya a yi a gane a koma kan harkar neman nan. Saboda kuwa zaman banza ba da amfani. Yawwa, shi albarka daga Allah take. Duk abin da ka bashi gaskiya in Allah da zai baka. Eh, ita dai sana'a ba ta da kaɗan. Albarka dai ta Allah ce. Yawwa, kamata dai a ba da ƙoƙari a ci gaba da yi. Babban abin da zan yi a nan, Ubangiji Allah taimaka mana. Allah taimaka mana kamar yadda kuka zo gun nan kuma neman tallafin akan harkokin nan naku, Allah ya yalwata mana su lafiya, Allah kuma ya buɗa mana yadda za a yi. Kowa kan harkarsa Allah taimaka mana. Allah ba da yadda za a yi.
Eh, ƙalubalen abin da muka fuskanta wanda yake yana takura mana sosai. Idan mun je wannan so wannan kaya sai yanda aka yi da mu. Saboda ba mu da wani 'yanci in aka ce kaza kaza ɗin nan shikenan. Mu kuma tunda ba mu da wani abun nan, idan muka ƙera muka daidaita mu kuma sai yanda aka yi da mu. Shine abin da yake cinye mana tuwo a ƙwarya. Ba mu da wani tsayayyen farashi wanda yake za mu ce a kaza ne. Saboda manyanmu sun fi masu sayan da wanda muke so kaya sun fi ƙarfinmu.
To, shirin Kayan Saƙi kenan wanda jama'a yau idan aka duba za a ga jerin shirye-shiryen namu gabaki ɗaya abubuwa ne wanda ya danganci wato kayayyakinmu na gargajiya wanda muke amfani da su kuma abin alfaharinmu. Da fatan ba za a mance da irin waɗannan abubuwa ba, kuma za a dinga kwatanta amfani da su a gida don wato ainihin an ce tuna baya shine roƙo. A madadin ni Adamu Umar Mujahid da na shirya na gabatar, Dina Bilkis Ma'azu da ta ba da umarnin shirin, nake cewa ku kasance da mu wani makon don ganin wani sabon shirin. Bi salam.